Zanga-zanga ta ɓalle a jihar Sokoto. Lallai tsugune bata ƙare ba, kuma dama masu iya magana sun ce, ita rigima in an san farkonta, to fa ba a san ƙarshenta ba.
Ina kuke al'umma?
A rana irin ta yau, wato Asabar, jihar Sokoto ta rincaɓe ta hargitse da hayaniya irin ta zanga-zanga.
A ƙasar mu kori jahilci a ƙasar.
Inda matasa maza da mata suka fito zanga-zangar ko ta mutu ko ta yi rai.
Sai miyo karatu. Kai mu je miyo karatu.
Kuma matasan sun fito zanga-zangar ne saboda wasu mutane biyu da hukuma ta kama, waɗanda ake zargi cewa suna da hannu wajen kashe Deborah, ɗalibar da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar Sokoto.
Kai ba a zama dakta sai ka yi karatu. Mu nema.
A taƙaice dai za mu iya cewa a halin yanzu babu inda wannan labari bai shiga ba, domin kuwa ya gama karaɗe ko ina da ko ina a kafafen sadarwa.
Zama mai mulki in babu karatu ba.
Wasu da dama suna ganin cewa kashe Deborah da aka yi ba daidai ba ne, ya kamata a kai ta ga hukuma.
Ba shi zama komai.
Wasu kuma suna ganin ai babu abin da ya dace da ita kamar abin da aka yi mata.
Duk wanda ya yi ilimi ya huta don
Domin kuwa tabbas su shugabannin da hukumomin su ne da kansu suka ba da wannan dama.
Hausa mi ilimi.
Tunda an yi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, wato zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kuma ake miƙa su ga hukuma, amma daga ƙarshe babu abin da hukumar take musu.
Shi amma hita duk wanda ya yi shi bai.
To tunda har za a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai hukuma, amma hukuma ta ki ɗaukar mataki, yau ai haka, gobe ai haka, jibi ai haka.
Mi ilimi al'umma.
To ya kamata a ce duk lokacin da mutane suka gaji suka ɗauki mataki a hannunsu akan wannan al'amari, to ita hukumar ba kowa ya kamata ta zarga akan haka ba face kanta.
Mi ilimi jama'ar arewa ko.
Saboda da a ce a baya duk mutanen da suka zagi annabi hukuma ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, to da wallahi duk wanda ya zagi annabi ba za a ɗauki hukunci a hannu ba, wato miƙa shi za a yi ga hukuma saboda an tabbatar za ta ɗauki mataki.
Rago ba. Kwairo na kira mu kori
Amma yanzu wannan hukumar ce da kanta ta sa mutane suke ɗaukar mataki da kansu, don haka kafin hukumar ta yi hukunci akan waɗanda suka kashe Deborah, ya kamata ta fara yanke hukunci a kanta.
Kaicin taɓarɓarewar ilimin ƙasata yanzu.
To yanzu dai bari ku ga kaɗan daga cikin yadda wannan zanga-zanga ta kasance a jihar Sokoto. Ya Allah kai mana magani.
Allah ka isan muna akan annabi, akan annabi duk an wace jama'an musulmi bakin titin maɗin shiru akan annabi. Allah ka isan muna, Allah kai muna maganinku, Allah kai muna maganinku. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kashe wanda aka kashe a kashe. Don annabi yau kowa shi mutu. Kowa shi mutu akan annabi. Iriyan gama suna na ashe. Akan annabi kowa shi kare. A kashe, a kashe.
La ilaha illallah.
Haka aka fi.
Awo wallahi.